ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
An ce Abu Darda radiyallahu anhu ko yaushe a haka yake. Mai ɗakin sa ce, kai kullum baka rabo da murmushi? Sai ce, ai haka na ga manzon Allah sama yake, kuma ya faɗaitar da mu mu dinga yin wannan. Duk abin da yake ma'arufi ne mai kyau a shari'a, to kakka raina shi, kakka raina shi. Da wanda aka ce ma'arufi ne, ƙoƙari ka yi, baka san inda za ka yi muwafaka Allah ya yarda da kai ba. Ko da ka gamu da ɗan uwanka da murmushi da fara'a, domin murmushi da fara'a yana daga cikin abin da yake kawo ƙaunar juna da kwanciyar hankali. Amma mutum da an gan shi ya fuskar shanu, shi wani mai aka masa ne da an gan shi sai dinga fuskar shanu, yana ɗaɗɗaure mutane fuska, kaga ba a jin daɗin haka. Amma yin wannan murmushin da sakin fuska, to abu ne da yake kawo ƙaunar juna. Wannan ma'arufi ne. In mutum ya yi muwafaka, sai Allah ce ya yarda da shi. An ce Abu Darda radiyallahu anhu ko yaushe a haka yake. Mai ɗakin sa ce, kai kullum baka rabo da murmushi? Sai ce, ai haka na ga manzon Allah sama yake, kuma ya faɗaitar da mu mu dinga yin wannan, amma ba ɗaure fuska ba. Sai Allah ya ɗauki aljanna sukutun da guda sai ba mutum, kai sai ba shi fiye da aljanna, tunda ita nema Allah uku ce: akwai ƙarama, akwai ta tsakiya, akwai babba. Ƙarama ita ce ta duniya, ya baka rai, ya baka lafiya, ya baka addini, ya baka 'ya'ya da mata da samun nasara da komai, duk biyan buƙata. Wani ta ce ƙaraman ni'ima. Tsaka-tsaki ita ce aljanna, wacce take tafi kowace ita ce yardar Allah. To duk sai iya baka a wannan. Ba wani abu ne gurin Ubangiji subhanahu wataala mutum arzikin da har abada wato ba zai ƙara tsaya ba. Ana gaya mana ne mu al'umma Annabi alaihi salamu muna cikin alheri mai yawa, saboda Annabi alaihi babu abin da Allah bai ba mu ba. An mana wannan, an mana wannan, an mana wannan. Duk al'ummar da suka gabace mu ba wanda suka san irin waɗannan. Ko alolan nan ba san yadda ake ba. Sallah na sai a ce kurin su yi aikin alheri. Mu ko Annabi sai ya zo ya mana shi dalla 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 dalla. Yanzu nan ce mana sakin fuska kurin, karkare na wannan, sai ya baka abin da kake baka taba tsammani ba. Da za ka sasanta tsakanin mutane biyu, ko miji da mata ne suka bata, ko makoci da makoci, ko abokin hulɗa da abokin hulɗa, ko ɗan uwa da ɗan uwa, ko ɗa da mahaifi, ko dai wani musulmi da musulmi aka samu suka ɓata, sai ka zo ka sasanta tsakaninsu suka daidaita, to sadakatun, wannan sadaka za ka samu. Wanda shine ma Annabi alaihi yake cewa ba zan ba ku labari da abin da ya fi sallah ba? Kin banda shi ba wanda zai faɗi wannan. Da afdalu min salatin, abin da ya fi sallah, ya fi azumi, ya fi zakka. Sabai suka ce, za ka ba mu ya Rasulullah? Sai ya ce, islahu zatil baini, sasanta tsakanin mutane, wannan shine ya fi komai. Amma halika mai kundumi, sai na ba ku labarin mai kundumi? Sai ce, la ta halikul sha'ara, ba gashi take ƙwaryan molo ba, ta halikul dina, addini take sharewa. Sai ce ifsadu zatil baini, samun abu ya faru tsakanin mutane, ai ta hura wuta ana ƙara izata, wato ɓanna ta ƙi kwantawa. Wannan yanda take wa addini ya fi yanda mai gatari zai zo ya buce a kundumi, ya fi yanda wanzami zai zo ya mutum ƙwaryan molo ya masa salsal, ta fi haka. Amin. To daidaita tsakanin mutane a sasanta su kullum, to Allah zai baka ladan sadaka. In aka ce ladan sadaka, ba wai ana nufin ka ɗauki kwabo ko tsaro ka bayar ba, haka ake nufi ba. Wannan ne, amma ba a san me Allah zai baka ba. Abin da yake ciki kaɗai shi ya sani. Wato inur rajula, ka taimaki mutum fi dabbatihi, a cikin dabbarsa, fatahmiluhu alaiha, wato mata'ahu, ka kama masa ya ɗora mata kaya, autar fa'ulahu alaiha mata'ahu, ko kuma ka kama masa ya sauke kaya a kanta. Ma'anar wannan, ko a dabba yake yana da jaki ko raƙumi ko wani abu, ko keke ko babur ko mota, ko a kansa yake ɗauke da kayan, ka taimaka masa a ɗora, ka taimaka masa a sauke, sadaqatun, Za a rubuta maka ladan sadaka, baka buƙatar sai an baka ko kwabo. To wannan muna gode wa Allah, nahiyar mu nan duk ana cikin wannan. Duk inda wani yake buƙatar taimako, za ga mutane an zo an masa. Amma mutum a cikin ƙasar nan ya je wata nahiyar ya gani, in zai mutu ba wanda zai taimake shi sai in ya biya. Duk da abin da muke ciki, muna cikin alheri na wanjin abin da Annabi alaihi salam ya zo mana da shi. Imani yana taimaka mana, ana ta irin wannan taimako keniyar. Ba za a ga mutum yana cikin buƙatar taimako kowa bari zai bar shi ba. Za ga kowa ya iya ƙoƙarinsa da zai iya. Za ka ga gurguwa ko gurgu a irin keken nan na turawa ya zo, wani abin ya samu abin a kan tsakiyar hanya, kafin ya nemi taimako la za ga mutane suna ta tsallakowa, sai a tura masa, a kai shi can gefe, a kuma taimake shi. To wannan musulunci ne. Duk wanda ya yi wannan, Allah ne san iya abin da zai bashi. Wal kalimatu tayyibatu sadaqatun, kalma tsarka da daɗa ita ma sadaka ce. Kar mutum ya faɗi miyagun kalmomi. Almajiri ya zo ya bara, in za ka bashi ka bashi, in ba za ka bashi ba ka ce alacishe mu. Shi sa iyayenmu suke da wani abu, ba sa ce almajiri ma, saboda ganin girman Qur'ani, sai da ce dan malam, dan malam alacishe mu, dan malam zo. To haka suke, saboda ganin girma sai dan malam, sai a ɗauko abin da za a bashi a bashi, in babu to kuma sai a yi masa, sai a ce alacishe mu, a yi haƙuri. To wannan kalma ce kyakkyawa, sai Allah ya ba mutum ladan sadaka. In mutum ya zo neman wani abu bai samu ba, sai a yi masa kalami mai kyau, ba faɗa masa miyagun kalmomi ba. In ciniki ya zo yi, shi ma in ba a siya ba, to Allah ba mu sa'a, sai Allah ya rubuta ladan sadaka a cikin kalmomin masu kyau, ga su nan iri-iri. Wa bi kulli khadawatin, da dukkan taku, tamshiha ila salati, wanda zaka tafi zuwa sallah, sadaqatun, shi ma sadaka ce. In zaka tafi masallaci, duk takunka za a rubuta maka ladan sadaka. In ka tashi dawa ma haka za a yi maka. A mutanen farko da yawa za ga za su masallaci ma, kamar yadda ake taku na auna fegi, haka suke yi. In ya sa kafar dama, sai sa ta hagu daidai yan yatsun dama, sai sa ka dama daidai yan yatsun hagu, da haka zai dinga yi dan takun ya yawa, don a rubuta masa ya samu alheri mai yawa. Za a rubuta mutum lada. Wata midal aza ani ɗariƙi, ka gusanar da abin da zai cutatar daga tafarki, sadakatun, shi ma sadaka ce. Abin na alheri in ka yi shi, sai Allah baka ladan sadaka.